Ba Ni kashi na ɗaya da ɗaya, wato kashi na 11 kenan. Alhamdulillah, labari ya fara tafiya. Wannan labari mai taken In Ba Ni ya samu rubutowa ne daga Maman Shukur, Maman Abdulshukur, yayin da Hajiya Samira mai kayan daɗi ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Ga doctor nan zuwa ya duba ta, baba ya kira shi. Abid, stay with her, kar ka tashi ya zama na babu kowa. Ta kalli Adil da ke kallonta, ta mika hannu tare da murmushi haɗi da cewa, "Come Adil, zo mu je kai wanka ka canza kayan nan, kai ma doctor zai duba ka in ya duba friend ɗinka." Make mata kafaɗa yana hararanta a shagwaɓe ce, "She is my wife." Shiru mami tai tana kallon shi, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "To na ji, mu je kai wanka, kafin ka fito na haɗa maka abinci." Tashi ya a hankali, kanshi na rawa, yana kallon Hamida. Tashi ita ma mami ta yi, ta ja bargo ta lulluɓe ta da shi, ta riƙe hannun Adil suka fice daga falo, ta rufe ƙofa. Wani irin ido Abid ya furzar da iska kafin ya ɗora hannun shi kan zuciyar shi wadda yake ji zuciyar shi na nan a wani irin yanayi. Ya kai minti 2 kan ya dawo daidai. Ya zauna a gefen gadon, ya yi shiru yana kallon fuskarta. Da wani irin murya mai rauni da rawa sosai ya ce, "Ta yaya aka yi kika haɗu da brother na Joel ɗina?" "I'm the one for you, Amatullah." Ya yi shiru yana kallon fuskarta. Knocking ɗin da aka yi ne yasa ya tashi ya je wurin ƙofa ya buɗe. Doctor ne da Babba suka shigo ɗaki. Babba ya ce, "Yauwa, ga ta can likita, a duba ta." Ƙarisawa doctor ya yi bakin gado ya duba ta, ya ciro drip daga ƙaton jakan shi, ya yi komai da komai. Ya kai minti 15 kafin ya gammala komai haɗi da allurai da ya ba da magunguna. Ya juya ya kalli Babba ya ce, "Fever ne kawai. Ina ga tsoron ku ne yasa ta suma. Yanzu koma dai menene, da zaran drip ɗin nan ya ƙare a cire mata. Yanzu dai bacci take, zuwa an jima kuma za ta farka." Murmushi Babba ya ce, "Masha Allah, ita ce ta ga jika na ta taimaka masa. Mu je ka duba min jikan nawa." Wucewa suka yi suka fice daga ɗakin. Abid ya dawo ya zauna. Duba Adil doctor ya rubuta magungunan da za a saya masa, sannan ya masa allura. Da ƙyar yadda aka masa ya ci abinci. A nan wani baccin gajiya da wahala ya yi gaba da shi. Sai da ya bacci sannan mami ta rufa mai bargo, ta kashe wutan ɗaki, ta rage ƙarfin AC, ta fito zuwa ɗakin da Hamida take. A hankali ta buɗe ƙofar ɗaki. Har lokacin Abid yana zaune a gefen gado ya zuba mata ido. Buɗe ƙofar da ya ji an yi ne yasa ya ɗago kai. Mami ta sakar masa murmushi, ta zauna kusa da shi. A hankali ya ɗora kanshi akan ƙafarta yana ajiyar zuciya. Shafa kanshi mami ta ce, "Menene, my son?" Dan murmushi ya ƙaƙalo ya ce, "Babu komai, mamina." Sai da ta kalle shi, ta ɗago kanshi daga ƙafarta ta kalle shi, yadda ya magana kawai ta san da wani abu. Limshe ido yayi da sauri, ya san tsab za ta gano damuwar da yake ciki. A hankali ta kira sunan shi. Bude ido yayi ya kalle ta. Nuna masa Hamida ta yi da ido ta ce, "You call her Amatullah ɗazu, ka san ta ne dama?" Shiru yayi yana kallon fuskar mami kamar ba zai ce komai bai ce, "Eh, na san ta a Lagos. Na taɓa ganin ta ta faɗa ruwa, na ciro ta, na kai ta asibiti. Daga nan ban ƙara ganin ta ba sai yau." Murmushi mami ta ce, "Allah sarki. Wannan dalili yasa ina ga ta taimaki Adil, maybe ta zaci kai ne." Murmushi ta ƙara yi tana jan kumatun shi ta ce, "To tashi mu je ka ci abinci. Idan ta farka sai a gaisa da kyau, a mata godiya, mu maida ta gidansu." Gyaɗa ma mami kai kawai ya tashi suka fice daga ɗaki. Dining ta kai shi ta zuba masa abinci kaɗan ya ce, ya koma ya zauna a falo yana kallon CNN, amma baki ɗaya hankalin shi na ƙofar ɗakin da Hamida take ciki. Kiran sallan azahar da ya ji ne ya tada shi. Masallaci ya je yana jin kalaman Adil da yake faɗo masa, yana masa yawo a kunne. "Hamida, she is my wife." Rintsi ido yayi da ƙarfi, da ƙyar ya lallaɓa ya shige masallaci ya sallah, ya dawo ya buɗe ƙofar ɗakin da take. Har lokacin bacci take. Ya mai da ƙofar ya rufe, ya koma kan kujera ya zauna har la'asar. Ya sake dawowa ya leƙa ta, bacci take. Ya sake dawowa doguwar kujera yana kallon wasan ƙwallo. Buɗe ƙofa da aka yi ne yasa ya ɗago kai. Adil ne yake saukowa da fararen kaya a jikin shi da baƙin wando, sai uban ƙamshi yake tashi, ga wani kyau da in ka kalle shi sai ka ƙara. Hannun shi yana riƙe da manya-manyan cakulet guda biyu a cikin ledansu, yayin da Abid ɗaya kawai Da yake zaune yana washe baki, ya taho da sauri da tsallen shi. Shiru Abid yana kallon shi, shi kanshi bai san me ke damun shi ba. Yana jin haushin shi ba na wasa ba. Ya kasa mantawa da kalaman "my wife" da yake faɗa. Inda a da ne, da duk tsalle-tsallen da yake idan ya gan shi yana jin daɗi, shi ma yi zai, amma yau sai yana jin haushin shi. Ya faɗo jikin shi, da a faɗowa jikin shi da Adil ne ya sa furzar da iska, ya ture shi kaɗan daga jikin shi, inda ya leƙa fuskar shi da murmushi. Dan murmushi shi ɗin ma Abid ɗin yayi, yana mai limshe ido ba tare da ya ce mai komai ba. Hakan ya sa kawai shi ma da sauri Adil ya kalli chocolate ɗin hannun shi, duk da ya ɗauko wa kanshi ne da Hamida, amma sai ya miƙa mai ɗaya da sauri ya ce, "Bit." Dan buɗe ido Abid ya kalle shi, ya kalli chocolate ɗin da yake miƙa masa, ya girgiza kai yana magana muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, "Stand up from my body." Kin tashi yayi yana ƙara leƙa fuskar shi kamar mai son gano abin da ke damun shi. Wani tsawon da Abid ya daka mai ne ya sa ya tashi daga jikin shi. "Na ce ka tashi daga jikina ko?" Yayi magana haɗi da ture shi da wani irin fushi wanda ya sa sai da ya faɗi ƙasa. A tsorace Adil ɗin ya kalle shi, ya kalli ɗan uwan nashi. Idan da abin da ya tsana a duniya kuma yake jin tsoro, bai wuce tsawa ba. Tsaki Abid ya cikin fushi, ya tashi yana kakkaɓe jikin shi, shaddar da ke jikin shi wadda Adil ya ɓata mishi shi, ya wuce ya fice daga ɗakin. Ya bi shi da kallo yana tunani, ya rintsa idanuwan shi da ƙwalla suka taru. A hankali ya rankwasar da kafan shi a wurin a falon, ya fara kuka haɗi da share ido yana kallon ƙofa. Kukan shi da Abdi ya ji ne yasa ya shigo ɗakin da sauri. Shigowar shi kenan gidan, ya ƙariso inda yake zaune a ƙasa a ruɗe. Kowa na gidan ya tsani ya ga abin da ke damun Adil. Ya ce, "Menene? Why are you crying?" Kasa bawa Abi amsa ya yi saboda yadda Abid ya ture shi yana masa ciwo, bai taɓa masa haka ba. Da sauri Abi ya ciro hankicif daga aljihun shi ya share mai bakin shi da fuskar shi. "Menene? Me yasa kake kuka?" Kasa magana ya sai kukan da ya ci gaba da ya. Babba ne ya shigo shashin da sauri lokacin da ita ma mami ta fito daga wanka kenan. Da sauri babba ya ƙariso da dogara sandan shi, ya kalli Abi ya ce, "Me ka mishi ne wai? Yau fa ya dawo har ka fara sa shi kuka. Da Allah ko me yake so a dinga masa? Gobe za a fara masa magani. Daga Sokoto mai maganin da na kira yake zuwa." Ya zauna akan kujeran da ke setin Adil ɗin wadda yake kuka, ya dafa kafaɗan shi ya ce, "Menene? Waye taɓa min kai, Hassan?" Iye maƙe masa kafaɗa Adil ya cikin kuka, ya turo baki ya ce, "My name is Adil, right, mami?" Dariya dukansu suka yi hada babba. Ya ce, "Dan tselen uwa, ga dai ubanka nan, ka tambaye shi da aka haife ka Hassan aka yanka rago da shi. Yanzu yanzu dai ka daina kuka, kaji? Zo mu je mu buga basketball ɗinmu." Ya yi magana yana zaro glass ɗin idanun shi cike da tsokana. Mami ta yi murmushi, ta tashi ta wuce kicin ta kawo musu fruit wadda ta yanka ta saka a fridge. Maƙewa babba kafaɗu ya haɗi da turo baki, hawaye yana zuba daga idanun shi haɗi da riƙe chocolate. Da sauri Abi ya karɓi chocolate ɗin ya ce, "Kawo nan, kar ka in tsole idanunka da su." Turowa Abi baki ya yi, sannan ya kalli babba da ke kallon shi da murmushi ya ce, "You don't know how to play basketball. Ba zan buga da kai ba. I will only play with Bit ko Abi?" Ya kalli Abi wadda ya shiru yana kallon ɗan nashi, yana feeling na wani irin yanayi. Murmushi Abi ya mika mai chocolate ya ce, "Haka ne, na buɗe ma chocolate ɗin?" Gyaɗa mai kai yayi. Hakan ne yasa Abi ya buɗe masa ɗaya ya miƙa mai, ya karɓa ya kai bakin shi ya gutsura yana ci yana kallon shi, kafin kuma ya tashi ya shafa kanshi ya wuce ya fice daga wurin. Yadda yake ji ba zai iya shiga gidan ba. Nan ya shiga motar shi ya fice daga gida. Bin shi babba yayi da kallo, ganin damuwa a fuskan shi. Bai kawo komai ba, ya san damuwan ba zai wuce ta Adil ba. Taɓe baki kawai, taɓa ƙeyan Adil yayi. Hakan ya sa Adil ya zo ya kalli gefen shi. Babba ya nuna mai hakan wanda ya sa murguɗo mai baki, sannan ya tashi a hankali ya zauna a kusa da shi. Hannu babba ya miƙa mai ya ce, "Ba za ka tsammin ba?" Wadda yake ci ya miƙa mai. Hakan ya sa babba ya maƙe kafaɗa shi ma kamar yadda yake wa mutane, sai, "Ni ka bani wancan sabon nake so." Ya maƙe mai kafaɗa. Adil ɗin ma ya ce, "This one is for Hamida, my wife." Zaro ido babba ya cike da wasa ya ce, Wife kuma, Hassan? Gyaɗa mai kai yayi da sauri ya washe baki ce, "Yes, I will marry her. She will be my wife, just like Abi and Mami." Ya ƙare shi magana da wani irin sangarta, yana murmushi, yana fari da ido sosai. Babba ya shiru yana kallon shi, ya kasa magana. Adil ya tashi daga kujeran da yake, yana kai chocolate bakin shi, inda ya kamo hannun shi ya saka mai a ciki, ce, "Bye bye, old man, let me go and see my Hamida." Mami ya kwala wa kira kamar zai yi kuka, ya ce, "My fruit." Fitowa kawai ta yi daga kicin ta miƙa masa roban da fruit ɗin ke ciki, inda wadda sun yi sanyi, sai cokalin da ya karɓa da gudu da tsallen shi ya yi hanyar ɗakin da Hamida ke ciki. Babba ya bi shi da kallo har lokacin maganar da Adil ya yi tana nan a kan shi, sai ya yi murmushi, ya ciro wayar shi daga aljihu, yana dogara sandar shi, ya fice daga ɗakin, ya je rumfar da aka masa musamman ta zama domin ya huta, ya kira wata namba. Turo ƙofa aka yi wadda ya shige yana riƙe da chocolate gam da robar fruit ɗinsa. Hamida haɗa ido ya yi da ita, buɗe idanunta kenan. Da sauri ya turo ƙofar, ya tura ya rufe, ya zo yana tsalle ya ajiye fruit gefe. Farin cikin da yake ciki idan ya ga fuskar ta ba na wasa ba ne. A hankali ta dafe kanta ta zauna da ƙyar, tana kallon ƙare ruwan da ke hannunta wadda kaɗan kaɗan ke shiga jikinta. Wani irin tsalle ya faɗo gadon yana leƙa fuskarta, inda ta rintsa ido. Da wani irin murya can ƙasa ce, "My Hamida." A hankali ta buɗe idonta ta ɗora kan shi. Shiru tai tana kallon shi. Yayi kyau, sai kamshi yake zubawa, ga fararen kayan jikin shi wadda aka saka mishi. Murmushi ya mata, ya miƙa mata sabon chocolate ɗin da ke hannun shi. Da sauri ya ce, "Take." In sake limshe ido ta yi tana tuno irin shi su biyu ta gani faɗa zu. Ganin ta yi shiru ta ƙi karɓa ne, ta share shi ta ƙi buɗe ido, ya sa ya faɗo jikinta kamar zai yi kuka, ya ce, "Hamida, my wife, menene kuma? Are you sick?" Da sauri ta buɗe idonta tana ƙoƙarin ture shi da hannunta ɗaya mai lafiya. Cikin siririyar murya ta ce, "Ka ɗaga ni." Daidai lokacin da aka buɗe ƙofa aka shigo, da sauri ta ɗaga kanta tana ture shi, suka yi ido biyu da Abid, wadda shi ma ya canza kaya zuwa baƙaƙen kaya da black tricotta da farar riga. Hakan da ya ji yana ɗan jin sanyi-sanyi kamar zai yi zazzaɓi. Wani irin kallo ya watsa musu yana tsaye a wurin, ya naɗe hannun shi a ƙirjin shi. Haka ya sa gaban ta yi wani mugun faɗuwa. Ta sa hannu ta ture shi ta ce, "Ka ɗaga ni." A maƙe mata kafaɗa ya a hankali ya turo baki ya ce, "You are hungry kai, you are angry with me, Hamida, my wife?" Da sauri bakinta na rawa ta ce, "I'm not, I'm not, ka ɗaga ni." Da sauri ya ɗago kanshi ya kalli fuskarta yana wani murmushi yana kallon ta ya ce, "I'm happy, I'm happy, my wife. Take my chocolate." Ya yi magana yana ciro chocolate ɗin da ke bakin shi yana kaiwa saitin bakinta, yana ware manyan idanun shi da wani irin yanayi da yake ciki ya ce, "Chocolate, the chocolate is very sweet, Hamida, my wife." Ya kai bakinta, kin buɗe baki ta yi tana kau da kai ta gefe, ta kau da hannun shi. Kamar zai yi kuka ya maƙe kafaɗarsa. Oh ho. Ya sake kaiwa bakinta, da sauri kin karɓa ta yi. Hakan ya sa kuka ya faɗo jikinta zai kankame ta. Wani irin fisgo shi aka yi a zuciya. Da sauri ya juyo da kanshi ya haɗa ido da Abid, wadda idon shi sun yi ja. Kan ma ya ce wani abu ya fisgo shi tamkar zai karya shi. Ita kanta sai da ta tsorata. Ya ja shi ya fidda shi daga ɗakin, ya bugo ƙofar ya rufe. Bude ƙofar ɗakin su ya a zuciye ya tura shi ciki da dukkan ƙarfin shi, saura kaɗan ya buga kanshi da gado ya faɗa yana haki. Da sauri ya ɗago ya kalli Abid ɗin da ya mai da ƙofa ya rufe, yana masa wani mugun kallo. Ya yo kanshi a zuciya yana tattare shi, tattare hannun rigar shi sama. Hakan ya sa Adil ya koma jikin bango a tsorace. Idanun shi ya tara hawaye yana kallon Abid da mugun mamaki. Duk da ba shi da isasshen hankali hakan ɗin haka sai yake ganin Abid kamar ba shi ba a yau, don ko da wasa ko a mafarki Abid bai taɓa ko da ɗaure mai fuska ba, balle ya hankaɗa shi haka cike da tsana. Wani irin tsawa ya daga mishi sai da gaban shi ya faɗi, hannun shi na naɗe a ƙirjin shi yana kallon shi. A hankali Adil ya saukar da kanshi da ke rawa ƙasa. Haka kawai sai ji yana wani shakkan Abid ɗin for the first time a rayuwar shi. A hankali kanshi na rawa sosai ya ja gefe ba tare da ya ce komai ba. Ya zo zai wuce shi, da sauri ya fisgo hannun shi a zuciya ya dawo da shi inda yake, har sai da ya buge bayan shi da bango. Cikin tsawa ya ce, "Where do you think you are going?"
Idanun shi sun cicciko da hawaye kamar mai son ƙara tantance anya Abid ne wannan. Ya ɗago kai ya kalle shi, ganin shi ne ya masa irin wannan mugun kallo ya sa ƙasa da kanshi. Kanshi na rawa cike da tsoro. Da wata irin murya can ƙasa ya ce, "I want to go to my Hamida, my wife." Wani irin fisgo shi Abid ya ƙara ya haɗe da riƙe wayar rigan shi ce, "Kar ka ƙara ce mata your wife." Ya maƙe mai kafaɗa a hankali a tsorace, hawaye yana gangarowa daga idon shi ce, "I don't want to stay here. I want to go to Hamida, my wife, place." Cikin wani irin baƙin zuciya Abid ya sake shi, ya ɗaura hannun shi kan belt ɗin jikin shi yana kwancewa yana zarowa yana kallon shi. "Kar ka ƙara ce mata your wife." Ƙara maƙe kafaɗa Adil ya yi, hawaye yana fita daga idanun shi ce, "She is my wife. I will marry her just like Abi and Mami." Wani irin zuba mai belt da Abid ya yi ne da dukkanin ƙarfin shi cikin fushi sosai ce, "Kar ka sake kiranta your wife." Ƙara maƙe kafaɗa ya fashe da kuka, ƙirjin shi na wani irin ƙuna sosai da sosai. Zabga mai belt a cinyar shi inda ya sa ƙara saboda azaba da zafin da ya ji. "Hamida is my wife." Zuba mai belt ɗin yayi da shegen zafi, hakan ya sa ya ihu cikin kuka sosai. "Stop beating me beat." Shi ɗin ma cikin ihu ya ce, "Kai ma stop calling her your wife. Kar ka ƙara rungumar ta. She is my wife. Wayyo Allah, she is my jewel." Maƙiya mai kafaɗan ya ƙara cikin kuka sosai ce, "Hamida is my wife." Wani irin mari ya ɗauke shi da shi sai da ya ga wuta da jiri. Cikin wani irin layi idanun shi yake gani sosai ce, "She is my wife." Buga shi da bango Abid ya yi wadda sai da ya fara dukan shi inda, "Kai mahaukaci ne Adil, kai mahaukaci ne, ba za ka taɓa aure ba don babu abin da ka sani. Kana zina, you are mentality. Kai fagal ne, stay away from my jewel. Kana jina, mahaukaci kawai." Maƙe mai kafaɗa yayi yana fitar da numfashi da ƙyar yana kuka sosai tare da cewar, "She is my wife." Belt ɗin da ya ƙara ɗauka ya fara dukan shi kamar uba da ɗaya ce, "Kai mahaukaci ne Adil, baka da lafiya, ba za ka taɓa aurenta ba, baka da any use a wannan rayuwa. Stop touching and hugging my jewel. Stop calling her your wife. In ba haka ba sai na ma shegen duka." Nan ɗin ma ƙara cewa, "She is my wife." Yana kuka sosai yana riƙe shi inda ya rungume shi. "Stop beating me beat, stop beating me please." Buɗe ƙofar aka yi, mami sai ta shigo. Ganin yadda Abid ke dukan Adil da belt ne yasa ta zo wajen da mugun gudu. "Abid, subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abid, zaka kashe ɗan uwanka ne?" Ta riƙe mai kafaɗa tana ƙoƙarin riƙe belt ɗin da ke hannun shi. Ture ta ta fisge kafaɗar shi ya ci gaba da dukan Adil da ke ihu daidai lokacin da Abi da Baffa suka shigo saboda hayaniya da salatin mami da suke ji. Wani irin fisgo shi Abi ya yi ya ce, "Abid, kana hauka ne?" Fisge kan shi ya yi daga hannun Abi, ya tillar da belt ɗin ya fara dukan shi da hannu inda Abi na jan shi dukan shi yake yana neman gagaran Abi tsabagen ƙarfin da yake ji da shi. Wani tsawa Babba ya daka mai ganin numfashi na neman gagaran Adil. Da gudu mami ta ɗaga Adil ta rungume ta ce, "Ka dake mu dukan mu tare kaji." Hannu Abid ya ɗaga zai kai wa Adil wani irin duka, duk da Abi na riƙe shi Babba ya ɗaga sandar shi ya rafka mai a kai. Rafka mai sandar da wayo Allah. Har Abi ya ja shi fice da shi daga ɗakin, gabanta bai daina faɗuwa ba, ƙirjinta cike da tsoro yana wani irin bugawa. Ihun da ta ji ne na Adil ya sa ta dafe ƙirjinta har ƙarƙashin zuciyarta. Sake jin ihun ta yi tare da kuka, hakan ya sa ta yi wani irin sauka daga gadon. Nishi ta yi inda ta tuno da alluran da ke jikinta na ruwan da ake ƙara mata. Ai ga baki ɗaya cizge shi ta yi, duk da jinin da ke fita daga hannunta bata damu ba. Ta yi hanyar ƙofa a hankali kamar wacce ta zo sata, tana kallon ko ina. Tun da take bata taɓa ganin haɗaɗɗen falo kamar wannan ba. Hanyar inda take jin ihun Adil ta nufa, zuciyarta na mata wani irin rawa. Babu kowa a shashin, daidai ƙofar ɗin kawai take jin kuka inda ta tsaya ta kasa buɗewa. "Kai mahaukaci ne Adil, kai mahaukaci ne, ba za ka taɓa aure ba dan babu abin da ka sani. Kana jina, you are mental."
Kai fagal ne, stay away from my joy. Kana jina, mahaukaci? Da sauri ta rinsa idonta, ta dafe bango da sauri, ya kirjinta na mata zagi, na mata zafi na zagin da yake mata. She is my wife, Hamida is my wife. Nan ta ji muryar Adil, ta sake jin wani irin karan saukan bel ko bulala ne oho. Ihu da kukan Adil da take ji ne sa ta fashe da kuka ita ma ba tare da ta sani ba. Ta ɗora hannunta akan ƙofar, tana jin wani irin raɗaɗi da ciwo a ranta. Kwas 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 na ƙaran takalmi da ta ji alamun mutum da gudu ta ya sa ta tashi a ruɗe, tana waige-waige, tana kuka sosai, jikinta na rawa, tana neman inda za ta ɓuya. Wani babban fulawa ne da ta gani mai gida na silba, ta je wurin ta ɓuya. Ƙofar haɗaɗɗun wurin ɗin ta je ta ɓuya, tana tsugunne a laɓe daga kanta, tana kallon ƙofar da ta gani waye zai zo. Mami ce ta zo da gudu har tana neman faɗuwa, ta buɗe ƙofar ɗaki ta shiga da gudu. Mami tana kwala ƙara yayin da Abid take kiran shi. Inna lillahi da take furtawa ne san kukan da take ji ne. Ƙaran buɗe ƙofar da ta sake ji ne yasa ta ɗaga kai ta leƙa tsakanin fulawa. Wani tsoho ne da ta gani da magidanci sun shige ɗakin. Cikin tashin hankali ta ji muryar namiji yana cewa, "Abid, kana hauka ne kam?" Kukan Adil ne da ta ci gaba da ji yana fita da ƙyar. Kana jin sautin kukan ka san ya galabaita ba na wasa ba. Muryar mami ta ji tana cewa, "Sai dai ka dake mu duka, kaji?" Rabka mai sandar da babba da ƙarfi ne ya ji shi, hakan ya sa ya rintse idanun shi cikin tsananin damuwa dan ya ji zafin bugun ba kaɗan ba. Wani irin mari ya ɗauke shi da shi, ji kake fau fau fau, sai da ya masa marika uku. Dafe kuncin shi, ran shi ya yi mugun ɓaci, kan shi na ƙasa. Babba ya nuna shi da sandar shi ya ce, "Kashe shi za ka yi, Husaini? Na ce kashe shi za ka yi? Ko ma me ya maka ba za ka yi haƙuri ba saboda sanin halin da yake ciki? Dubi irin dukan da ka mai, sai ka ce uban shi ne kai, bai girme ka ba ne?" Babba ya daka mai tsawa haɗi da cewa, "To ka sani Hassan ya riga ka shan iskar duniya, ya riga ka zuwa duniya kafin ka fito. Kai wani irin shashasha ne, baka da imani ne Hussein? Uban wa ya taɓa dukan ka haka a duniyan nan tun da aka haife ka? Hassan da ke bala'in son ka kamar menene kake dukan shi haka, Hussein?" Ya yi magana yana nuna mai Adil da ke kuka sosai, jini na bin gefen bakin shi, ba ma iya kuka ba, tsabagen kukan da ya ce. Ajiyar zuciya yake a jikin mami. Abi kuma ya ɗauko first aid box ya fara ƙoƙarin buɗewa yana share mai jinin da ke bin lips ɗin shi. Shatin jinin ne da mami ta gani a jikin fararen kayan jikin shi. Ta ɗaga Adil daga jikinta, ta ɗaura, ta ja rigan shi, ta dubi yadda bel ɗin nan ya mishi a jikin shi. Daga ita har Abi ɗago kai suka yi suka kalli Abi ɗin. Kana ganin shi kawai ya yi wani yanayi. Mami ta share hawaye ta kira sunan shi cikin tsananin rawar murya. Abid ya ɗago kan shi ya kalli mami da jajayen idanun shi. Ya ƙara ta ƙara share hawaye ta rungume Adil ɗin da ke nishi da ajiyar zuciya ko ajiyar zuciya na kuka, ko motsin kirki baya iyawa, idanun shi a kulle. Yayi lamo a jikinta, ya riƙe hannunta yana nishi. A hankali ta ce, "Abid, ɗan uwanka ma, ɗan uwanka kai ma wannan duka haka?" Kasa magana ta yi saboda wani irin kukan da ya zo mata. Ba ƙaramin tausayi Adil ya bata ba, ba kaɗan ba. Ya masa duka ba kaɗan ba, sai ka ce menene, mara lafiya wadda bai san zafin kanshi ba. Yaron da a kullum suna hanyar asibiti da shi ya yi ma wannan duka na rashin imani haka. Share hawayen da ya kasa daina zuba ta yi inda yana gefe cikin tsananin kuncin da take ji. Kana abi shi kanshi ran shi a ɓace yake. Janye hannun shi daga fuskar mami bayan ya gama share mata hawaye ce, "Yes, okay, bar shi." Ya ɗago kai yana ma Abid wani mugun kallo, ya ce, "Ka wuce, ka tashi ka ba mu wuri." Kasa ɗaga kafa Abid ya fice daga ɗakin, ko motsi ya kasa, sai kanshi da ya ɗaga ya maida ƙasa. Cikin wani irin ihu mami ta ja bel ɗin shi da ke gefe ta hurga mai bel ɗin shi ya faɗo a jikin shi, ta ce, "Ka tashi ka fice daga ɗakin nan, idan kuma za ka haɗa duka da muka da kane zalimu shi kenan." Ɗago kai ya kalli mami, zuciyar shi na masa wani irin suya, ya juya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Ya tsakar gida ya shiga motar shi ya bar gidan da matsanancin gudu. A hankali ta fito daga inda ta ɓuya tana kuka, ta yi ƙofar a bakin ƙofa, so kawai take ta ga Adil, zuciyarta na mugun kwaɗayin ganin shi. Goge mishi jinin da ke bakin shi Abi ya yi kaɗan, ya buɗe idon shi yana kuka a hankali yana riƙe mami.
Kiss mami ta mai a goshi, jin yadda jikin shi ya ɗauki zafi ne kamar an saka shi a oven. Tsugunnawa babba ya shi ma yana kallon shi, ya miƙa hannu alamun ya zo kamar yadda ake wa yaro, yana kallon shi. A hankali mami ta ɗaga mishi kanshi daga jikinta ta ce, "Za ka je wajen grandfather, oya go." Wasu hawaye ne suka bulbulo daga idanun shi, wani irin nishin kuka da ƙarfi kamar mai asma. Wani abu ne yake taso masa da can. Cikin muryar kuka sosai ya ce, "Ambit ya dake ni mami, ya yi maganganu ba kaɗan ba." Sabin hawaye suka zubo masa daga ido. Da sauri mami ta wani irin rungumar shi tsama a jikinta tana jijjiga shi. Adil shi ne weak point ɗinta sosai, ba ta son abin da zai taɓa innocent boy ɗin nan. Tunda ta haifi Abid bai taɓa yi mata wani abu, babu abin da ya taɓa tsaya mata a rai irin shi. Sosai tana jin shi ba kaɗan ba, tana bubbuga jikin shi alamar rarashi. Cikin kuka sosai na yanayi tamkar zai suma ya ce, "Bit hit me, mami." Da sauri mami ta girgiza mai kai tana kuka. Dan daurewa kawai ta yi, ta sa hannu tana share mai fuska ta ce, "No, no, no, don't say that. Abid bai tsane ka ba, yana son ka sosai. Ko baba?" Ta tambayi babba da ke kallon Adil ɗin. Gyaɗa mata kai kawai babba ya yi inda ya ce, "Abid na son ka sosai, ka ji ɗan kirki." Girgiza musu kai yayi, zai yi magana su ya fashe da kuka sosai, ta faɗo jikin mami. Tashi babba yayi sosai da sauri saboda wani zafin dukan da Abid ya mai yake ji, ya juya ya hanyar ƙofa yana dogara sandar shi. Ko kaɗan bata ji alamun tafiyar mutum ba saboda kukan da take sosai, tana share hawaye da bayan hannu. Yadda Adil ke ta maganganu ne yasa ya ratsa zuciyarta. Zuciyarta wani irin karyewa ji take kamar ta ɗauke masa ciwon duka. Buɗe ƙofa da babba ya a ruɗe ta baya tana kuka, ta yi ƙasa da kanta tana ƙoƙarin tsayar da kukan da take, ta kasa. Binta da kallon mamaki ya yi inda ya yi murmushi a hankali kafin ya ce, "Baƙuwa, kin tashi? Ya ƙarfin jiki?" Gyaɗa mai kai ta yi tana ta ɗago ta leƙa tana ganin Adil inda babba da ke tsaye a bakin ƙofa saboda ƙofar na buɗe. Hango shi ta jikin mami wadda ke kallonta a sanye da abi. Daidai lokacin da Adil ya buɗe idon shi da yake buɗewa da ƙyar suka kumbura sun yi jajir, ya kalle ta innocently. Limshe ido ya buɗe su, ya miƙa mata hannu daga inda yake da ƙyar tsabagen zazzaɓin da yake cin shi. Da wata irin muryar da bata tabbatar ba ya kira sunanta, ya miƙa mata hannu ce, "My Hamida." Fashewa ta yi da kuka tana share idanunta da bayan hannu tana kallon shi inda ta ga fuskan shi ya kumbura. Ta kasa koda motsi daga inda take, ta ɗora hannunta kan bakinta. Wani irin tausayin shi take ji ba na wasa ba, inda babba na kallonta yana karantar abubuwa a tare da ita kan ya juya da kanshi gefe inda Adil yake kusa. A hankali ya kira sunanta a galabaice yana miƙa mata hannu haɗe da limshe ido kamar mai shirin bacci. Babba ne ya sake juyawa ya kalle ta ce, "Ki shiga ciki mana yarinya, kin tsaya a nan?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi haɗe da share hawayen da zubo tana kallon sa tana ta kasa magana. Tafiya take, babba ya matsa ta shigo ɗakin inda Abi ya yi shiru yana kallon ta har ta ƙariso tsakiyar ɗaki, ta tsugunna gefe tana kallon Adil tana kuka. Wani irin tashi Adil ya yi daga jikin mami, ya rarrafa da ƙyar ya ƙarisa inda take, tsaya dab da ita yana kallon ta. Fashewa ta yi da kuka tana kallon fuskar shi, ya faɗa jikinta yana kuka, ita ɗin ma kuka take haɗe da girgiza mai kai. A hankali ta cire kanshi daga jikinta tana share masa hawaye tana kallon shi. Limshe mata ido ya yi, hawaye yana zuba. Murya can ƙasa cikin muryar kuka ya ce, "Bit ya dake ni." Ya sake ƙara fashewa da wani kuka. Girgiza mai kai ta yi hannunta a hankali tana share mai hawayen da ke zuba ta ce, "Stop crying, okay?" Maƙe mata kafaɗa ya inda ya narke a jikinta yana jin wani irin farin ciki. A hankali tana kuka sosai don ta sa shi murna kawai ta ce, "Where is my chocolate?" Ware manyan kumburarrun idanun shi ya ce, "I don't know, I have lost it lokacin David ke duka na." Baki ɗaya ta manta da su mami da suke wurin. Burinta ya yi shiru ya daina kuka ya dawo normal, ya dawo normal ne kawai Adil da yake ciki. Hararen shi ta yi ta murguɗo baki ta ce, "Find it." Wani irin buɗe ido da baki yana kallon ta, sai kuma ya leƙa hancinta kamar ba shi ne ya ci duka yanzu ba, ya ce, "You are not me." Murmushi kawai ta yi wadda ya bayyana har dimple ɗinta.
Suka bayyana. Ya ɗora hannun shi kan hancin ta ya ja yana dariya, ce, "Do it again, sai kin ƙara yi mini dariya." Ta fisge hancin ta, shi ma dariya kawai yayi yana tafa hannun shi, yayin da Mami da Abi da Babba duk suka yi shiru suna kallon su, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Daidai lokacin da Suleiman ya zo wajen, hannun shi Babba ya ja ba tare da ya bar shi ya shiga ɗakin ba suka bar wajen. Ba babba ba, yarinyar ta tashi. Gyaɗa mai kawai. "Ta tashi ne, baba?" Ta tashi. Suka ƙarisa falon Babba, zama suka yi kan kujera inda suka yi shiru na sakwanni. Shiru Suleiman ya dan ya san idan baba yana tunani baya son a masa magana. Ajiyar zuciya ya sauke, ya kalli Suleiman ya ce, "Suleimanu." Da sauri ya ce, "Na'am, baba." Gyara zama ya ce, "Ina so ka min bincike kan yarinyar nan bako wanda ta taimaki Adil. Ina so na san wace ce ita, ina so na san iyayenta da komai nata zuwa gobe." Gyaɗa mai kai ya ce, "Shikenan, an gama. Amma baba, me za ka yi da wannan information ɗin haka?" Shiru kawai ya yi, murmushi ya ce, "Time will tell you. Kai dai ka min abin da na ce." Okay, mu je ga kashi na gaba.